Ku yi haƙuri 'yan comment section, mu gyara halinmu, mu daina zuwa idan mun ga ana posting. Wasu zaka ga ba su da alaka da abu, kamar yanzu misali kawai an ga ai yau yayin zagin wannan ake bi. In social media muna da bin yayi. Yau an ga ai yayin zagin Aisha Humaira ake, to bari mu tare mu yi ta zagin ta. Haka ake yayi ake. Ko kuma an ga yau yabo na ake, to bari ai tare ai ta yabo na. Ya kamata idan zaka zage ni ya zama kana dalilin zagi na. Yabon ma ya kamata a ce kana dalilin yabo na. In na yi abun ayaba mun, ka tabbatar da ina, in kana so zaka yabe ni. Idan kuma zagi na kaji ana yi, idan kai baka da hujjan zagi na, ko kuma kai ban maka laifin komai ba, wancan wanda ya zage ni kila shi na masa laifi, ka zo ka saka baki, laifi ba kai ka ɗaukar wa kanka ba, wancan ka ɗaukar wa ba, kanka ka ɗaukar wa. Sai kuma mutane na biyu, masu aibata mutane. Tana iya yiwuwa Allah ya bawa wani halitta daban, ko yana da wata naƙasa, ko yana da wata lalura, ko kuma Allah ya halicci mutum irin kila mummuna ne, sai ku ga mutum ya je a ji a ta mutum nan dariya ana kushe shi. Wallahi babu kyau. Duk yanda muka ga kanmu ba haka muka ba, mu muka zaɓi mu ga mu a haka ba. Allah ne ya halicce mu a haka. Yanda Allah ya kowa haka Allah yake son ganin mu gabaki ɗaya. Kuma dukan mu yana son mu, dukan mu yana son mu. Wanda ya fi kowa a wajen Allah shine wanda ya fi kiyaye dokokin Ubangiji. To tana iya yiwuwa wannan mutumin da kake aibatawa din kila ya fi ka kusanci da Ubangijinka. Sai ku iya sa mutum ya ji irin shi, astaghfirullah, mutum ya ce to shi me yasa Allah ya halicce shi? Kun ga duka kun jawo babu daɗi. Dukan mu matsayin mu ɗaya ne, kai fari ne, kai baki ne.